Da gaske ne akwai wasu cututtuka waɗanda ba su da magani kamar yadda ake samun wasu daga cikin likitocin wannan zamanin suna faɗa? Ala ayyi halin, zai zama abin ban mamaki da ban al'ajabi ka samu mutum musulmi a wannan zamani yana iddi'a'in ko kuma maganan cewa akwai wasu cututtuka waɗanda ba su da magani. Da wace hujja? Bayan ko da Gregorians, wato Turawan da suka yi bincike akan duk abin da ya shafi magani, ba sa cewa cuta kaza ba ta da magani, ba sa cewa cuta kaza ba ta da magani, sai dai su ce ba mu kai ga maganinta ba, domin su kansu ɗin ba sa ƙaryata ilimi, ba sa kuma ƙaryata bincike. Amma abin ban al'ajabi, sai ka samu babban likita ko kuma wanda yake da'awar cewa shi musulmi ne, ya yadda da addinin Musulunci, ya yadda cewa addinin Musulunci shi zai yi masa jagoranci, amma sai ya karab ya ce, babban haɗarin shine, jama'a masu sai da maganin gargajiya da masu sai da maganin Islamic su daina yaudaran ku. Eh to, masu sai da maganin gargajiya su daina yaudaran ku. Ko da wannan maganan ka faɗa, ka yi kuskure, ya kai ɗan uwa, ka yi kuskure kuma ka kore ilimi. Ko wato a gargajiyance, dan kai baka gano maganin ta ba kuma shine haka yake lazumta wa mutane cewa kowa bai gano ba? Bare kuma a Musulunci, hadisai bila adadin gasu nan da yawa waɗanda suke nuna cewa babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta. Amma kai a matsayinka na musulmi ka iddi'ayin cewa cuta kaza ba ta da magani, wannan kai tsaye kana ba mu addinin Musulunci nakasu kuma kana ja da addinin Musulunci. Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Bukhari da Muslim duka sun ruwaito wannan hadisin. A ruwayan Bukhari, Annabi yake cewa Allah bai saukar da wata cuta ba, ruwayan Abu Huraira, sai da ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Haka Jabir bin Abdullahi ya ruwaito hadisi daga Annabi cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta, sai dai idan an dace da maganin da ya dace da cutar. In an dace da maganin da ya dace da cutar, to sai mara lafiya ya warke da izinin Allah. Wannan shine abin da Annabi ya faɗa, da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma mutane suna yin missing ɗin warkewa ne a wajen rashin lafiya, sai mutum ya ƙayyade ma kan shi cewa ga lokacin da zai warke, ko kuma tunda ya sha magani dole ya warke. Wanda Ibn al-Jauzi da Ibn Kathir da Ibn Qayyim al-Jawziyya duka sun tafi a ƙarƙashin fassarar da suka yi ma wannan hadisin cewa abubuwa guda biyu suna hana mara lafiya warke, ko kuma abubuwa guda biyu suna kawo waraka ga mara lafiya. Suka ce na farko shine a dace da magani, a nemi magani wanda ya dace da cutar, kamar yadda Annabi ya faɗa. A nemi magani, maganin ya zama ya dace da cutar take damun mutum. Na mataki na farko kenan. Na biyu ko mutum ya gane cewa babu wanda yake warkarwa sai Allah. In ka shekara 1000 kana shan magani, in Allah bai ka warke ba, za ka warke ba. Amma baka sha magani ba ma sai ka warke. Wannan duk yadda ce da kuma iko da nufi na Allah. Amma dai Annabi ya yi magani kuma ya yi umarni da a yi magani. Sannan duk abin da ka sani, ba wani abu wanda za ka iya faɗa ka ce addinin Musulunci ba shi da ta cewa a kai. Babu shi a duniya ka kalli wani abu ka ce addinin Musulunci ba shi da ta cewa a kai. Hasali ko ka san cewa addinin Musulunci ne ya sa ma ƙa'idoji da sharuɗa da dokoki da ya kamata a kiyaye lokacin da wato ainihin aka tashi neman magani, ko kuma lokacin da za ka nemi magani. Amma sai ka ce babu cuta kaza ba ta da magani. Misali, na riski wasu clip clip da kuma saƙonni da aka tura min cewa, to malam, me za ka ce game da waɗanda suke cewa cuta kaza ba ta da magani? Kamar mutum ya ce cutar ciwon siga, cutar ƙoda ko cutar anta, sai a ce ba ta da magani. Kai dan baka gano maganinta ba. Kuma babban haɗarin shine wanda bai da wani lab da zai iya shiga yayi bincike shine zai ce wa mutane ba ta da magani. Da wace hujja? Kawai haka sai ka ce wa mutane ba ta da magani? Ai ya kamata ka kawo musu hujja, binciken da kai Wani documentary da ka aje ko kuma wani research da kai wanda ka fito da shi, sai ka ce mutane gashi, a bisa binciken da na yi da hujja kaza da dalili kaza da dalili kaza, ban samu maganin cuta kaza ba. Amma kai ba mai bincike ba, kawai sai ka ce cuta kaza ba ta da magani. Waɗanda suka yi binciken kafin kai ko kuma wanda suka yi bincike sama da kai, su ɗin ba su ce babu ba, sai dai su ce ba mu samu ba. Ban samu ba kuma yana da bambanci da babu. Cewa babu ka kore gaba ɗaya. Ban samu ba, ilimi na bai kai wajen ba. Wanda kowa maganan Annabi ma, kana cewa ilimin ka bai kai ba, sai a ce to a ɗora maganan akan maganan Annabi cewa ilimin ka bai kai ba, ka gano ba. Amma ka ce babu, ka sa mutane a cikin haɗari, kuma kana ba wa mutane ƙarfin ko ƙwarin gwiwan kar su je su ci gaba da neman magani. Wanda wasu, Annabi Ayyub ai Allah ya jarabce shi da cuta, mun sani. Sai dai wasu malaman tafsiri, mafi rinjayen malaman tafsiri sun tafi akan cewa shekara 18 ne zuwa 20 yayi yana rashin lafiya, ya rasa komi, dukiya, 'ya'ya, rashin lafiya. Amma a ƙarshe haƙuri, kuma tsawon wannan lokacin kuma Allah ya dawo masa da dukiyansa da 'ya'yansa da kuma rashin lafiyan shi, ya kuma bashi wato ainihin lafiya. To a daidai wannan gaban kenan ya kamata mu fahimci cewa babu wata cuta wadda ba ta da magani ƙarƙashin hadisan Annabi, sai dai in kai baka sani ba. Daidai lokacin da ka gano ba ta da magani, kuma so nawa ake cewa cuta kaza ba ta da magani, daga baya kuma sai a ce wane ya gano maganinta. Ashe kai ne dai baka gano ba. Tunda baka gano ba, haɗari ne, kuskure ne ka ce babu. Bana inkarin a gargajiyance wannan, su sai su fito su kare kansu da suke bayani ko kuma wayar da kan mutane akan abin da ya shafi al'amarin gargajiya. Amma a ɓangaren Musulunci gaskiya ba za mu yadda ba ko mu bari mutum ya yi magana kawai da molanka kuma mu bakka, kuma kana iddayin cewa kai musulmi ne. Bana inkarin cewa a cikin wato ainihin waɗanda suke sai da magunguna na Musulunci an samu ɓata gari, an samu lalatattu waɗanda kawai kuɗi suke nema, kawai suna suke nema, kawai su ya rasa sana'an da zai yi ne kawai shiga harkar magani. To kai ma ai a matsayinka na mai neman magani, ba kowane mai magani aka ce ka je wajen shi ka nemi magani ba. Kamar yadda in zaka je asibiti, ai ba kowane likita ba ne zaka yadda ya duba ka, ba kowane likita ba ne in ya faɗa ma matsala zaka yadda. To haka a ɓangaren likitanci na Musulunci, to ba kowane ba ne yake da ilimi ko kuma matashiya akan rashin lafiyan take damunka. Wanda yana daga cikin haɗari ko kuma kuskure, wato a cikin duk malaman da suka yi bincike-bincike akan magani, shine kuskurewa magani yana daga cikin abin da yake sa mutum cikin haɗari da kuma matsala. Wassalam.